Abu na gaba bayan wannan mai muhimmanci shine daga yau a shaida.
Yawa Aliyu Sani Madaki.
Madaki.
Na gode. Gaskiya ne wannan.
Na daina harkar Kwankwasi. A shaida ni Aliyu Sani Madakin Gini, daga yau na daina harkar Kwankwasi. Wannan harka ga su sharucan in bauta ake mun bauta. Amma an ce Saurara da Allah.
Kawo sarayika.
Saurara, a saurara.
Ayi haƙuri.
A saurara. An ce ba mu da amfani. An ce ba mu da mutane.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri yalla bai.
An ce mu tsallaka titi.
Ayi haƙuri. Wallahi mun duba.
Mun hau sama. Mun Sama.
Duba. Ana saka da alkhairi.
Ba ma shakka.
Wallahi kai ne
Wallahi wallahi wanda bai sani ba ya sani, babu wanda ni ba zan iya tararsa gaba.
ko tsira ko Hali ne kai.
Saurara, dukkan Kwankwasiya daga sama har ƙasa, kuma na faɗa zan ƙara faɗi, Kwankwasiya ƙarya ce, Kwankwasiya yaudara ce, Kwankwasiya ce. Wallahi duk wanda bai san wannan ba zai sani. Gaskiya ne, in dai wannan duniyar da ake yi ta Kwankwasiya ce ka yadda ka bi, wallahi sai ka gane ƙarya ce, yaudara ce, munafunci ce. Na can daga yau duk wanda ya yarda ni jagoransa ne. A saurara, duk wanda ya yarda ni jagoransa ne a jihar Kano, to ya cire jar hula. Ya cire jan mayafi, mata a cire jan mayafi. Mun daina, Ba mu sake yi ba.
Mun daina wallahi.
Ƙarya ce, yaudara ce. Ina da saƙo, saƙona na ƙarshe ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki, mutumin kirki, masoyi wanda ake nema a mai da shi sha-sha-sha. Muna gaya masa, ni Aliyu Sani Madakin Gini yau ina gaya masa, Abba, tsaya da
Wallahi mun bi ka.
Kuma saurara, ina gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi in bai tsaya da kafarsa ba, za a yi masa sharar da wallahi ba zai san ramin da zai ba. Zan ƙara bayani akan abin da na sani, irin shirin da ake wa mai girma gwamnan. Wai duk wannan abin da yake ana ganin ba shi da biyayya, bai wa madugu biyayya ba. Wani madugu na ƙarya. Mu a wannan harka da Allah muka dogara. Mu a wannan harka da Allah muka dogara. Ba ma da kowa, ba ma ganin komai sai Allah.
Allah ya
Wanda yake cewa wai shi yake da wata dama, duk wanda ya samu wani abu shi ya bashi, a gaya masa ni na ce ƙarya yake, babu mahaluki.
Babu mahaluki da yake ba da mulki ko da ma sai Allah. Ƙarya ne in ka yadda wani shashasha ya zare ma ido. Wai binni ɗan binni kamar ni.
Wani
Yanzu kaya wani kala na sa? Eh, to ko ina wancan layin wai sai a ce in na sa wannan in ɗauko jandara. Ina ɗan binni banda saurara da Allah, banda daman duk wanda ya san ni, wallahi tallahi ban taɓa yin ado da jar hula ba. Abinda nake sanda ake jar hula, yau in na ga dama in sa, ko ban aje in ɗauko wadda nake. Lokaci ɗaya na koma sa jar hula kullum. Da aka fito ana faɗa da wasu, to dan abin rigima faɗa sai na ɗauko na saka, saboda ni ba na munafunci. Wanda aka yi rigima da wancan ɓarin da wannan ɓarin, billahi lazi a majalisar tarayya sai da kowa ya watse a layin sai ni na je na dinga bin mutane ɗaya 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 ina kawo su. Amma da ni da ku so nawa aka nemi a kashe mu dan Kwankwasiya? Nawa?